Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan tashar. Idan wannan ne zuwanku na farko, to ku yi mana subscribe. Sai kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance tare da ni Ɗayiba ‘yan Umar a cikin wannan littafin.
Wayan shi ne ya ƙara, ya ɗauka ya ga Amma ke kiran shi. Rusunawa ya ce, "Hello, Amma." Daga ɗaya ɓangaren Amma ce ta amsa da, "Ina falon sama, ka zo maza, ina jiran ka." Tunani ya fara yi akan dalilin wannan kira da take mishi, don tun daga muryanta ya san ba lafiya ba. Maganan Amma ya sake ji tana cewa, "Ban ji ka amsa ba." Da sauri ya ce, "Amma, ina zuwa." Ya katse wayar. Matsar da MacBook ɗin ya yi gefe, ya tashi ya fita daga ɗakin, hanyar falon sama ya bi. Har ya isa, yana zuwa ya ga Abu da Amma a zaune tare a kujera ɗaya. Ƙarasawa ya nemi waje ya zauna akan tattausar rug ɗin da ke shimfiɗe a kusa da Abu. Dab da ya zauna daga ƙasa, kanshi da ke ɗauke duƙe ya ɗago ya gaida su a tare. Abu ne ya fara amsa mashi, sannan Amma. Bayan 'yan seconds Abu ya yi gyaran murya tare da kiran sunan shi, "Abu Turab, magana za mu yi da kai kamar kullum akan dai maganan ka yi aure ne, mun gaji da zaman ka haka." Amma ce ta yi sauri ta ƙarashe maganan da cewa, "Ba zan yarda da tafiyan ka waje babu mata ba. Wani aiki ne zaka ji ka ƙara banda wanda kai musu ba? Yanzu Abu ke ce min gobe zaka tafi, kuma kana gama aikin ne za su tura ka waje. To ni ba zan yarda ba, ka yi aurenka, in ya so ka je ka yi shekara 10 a can, ba ni da damuwa." Abu ne ya tare ta da cewa, "A'a, ba shekara 10 ba dai Abi, komai a hankali, abu komai a hankali. Yanzu dai Abu Turab, kamin ka gama contract ɗin nan har su tura ku waje, muna so ka fiddo da mata a yi muku aure, mutuncinka ma zai fi ƙaruwa a idon mutane. Within 2 weeks ka yi mana introducing wacce kake so, in ma babu wacce kuka daidaita za mu samo maka wata a family, ga cousins ɗinka ko a cikinsu ka duba, in akwai wacce ta yi maka fine, in kuma babu sai ka nemo da kanka." Amma ce ta ce, "Ai ni na fi son ma mu nemo mishin, dan da alamun ba shi da niyya." Abu ya ce, "Aure is a lifetime journey, he should choose his own choice don kada a samu matsala. Allah ya maka albarka." Bai ce komai ba har sai da su Amma suka gama maganganun da za su yi, sannan ya ɗago kanshi ya ce musu, "Insha Allah zan yi, amma but ina so a ɗan ƙara min lokaci, 2 weeks ɗin nan ya yi min kaɗan, a ƙara min ko da one month ne. Insha Allah by then I will be done with duk abin da zan yi, sai a yi introduction ɗin." Amma ce ta sake ce mishi, "Aliyu, ban yadda ba, 2 weeks ɗin nan dai na faɗa mishi kenan. Tukunna ma 'yar gidan waye kake cewa za a yi introduction ɗin da ita?" Sunan shi da ya ji ta kira ne ya sa shi saurin ɗago kanshi, don yadda ya daɗe bai ci ta kira shi ko da Abu Turab ba, amma yau gaba ɗaya Aliyu ta ambata. A hankali ya ce, 'Yar gidan Famsec ce, Injiniya Abba Muhammad Jidda." Abu ne ya ce, "Masha Allah, ai injiniya abokina ne, mutumin kirki ne sosai. Ba komai, ka je, in mun koma Abuja sai ku yi magana da yarinyar akan zaka turo. Tashi ka je, Allah ya maka albarka." "Amin," ya ce, sannan ya musu godiya ya tafi. Amma dai bata so ba in nan da ɗanta ya samo ba, duk da tana 'yar Chad, amma bata so ɗanta ya auri Shuwa, amma haka dai ta haƙura ba dan tana so ba, gara ya yi auren da ya zauna babu mata. Ci gaba suka yi da hirar Abu Turab ɗin da sauran 'ya'yansu bayan ya tafi. Suna isa gida bayan sun shiga ciki, dukkansu suka zube a falon. Baba ne da ya shigo da ƙarshe ya ce kowa ya shiga ya kwanta, gobe flight ɗinsu 11 ne, don haka kowa ya shirya da wuri. Miƙewa kowa ya tafi makwancin shi ya shirya yin baccin. Batul na shiga ɗaki ta cire kayan da ke jikinta, ta ɗaura towel za ta shiga toilet. Fridge ɗinta ta buɗe za ta sha Fanta, ta ga ya ƙare. Wayanta da ke ajiye gefen mirror ta ɗauka, ta nufi kan gado ta zauna, sannan ta yi dialing number Janet. Tana ɗauka ta ce, "Janet, ki kawo min Fanta ɗakina, na fridge ɗina ya ƙare." Janet ta amsa da, "To aunty, za a kawo miki wani abu ɗin ne bayan Fanta?" Batul ta ce, "No, I don't need anything else, I'm okay." Sannan ta katse wayan ta ajiye ta shiga toilet. Warm shower bath ta yi ta fito daga toilet ɗin. Tana fitowa aka yi knocking ƙofar ɗakin ta. Ƙarasawa ta yi ta buɗe. Janet ce ta shigo da square serving tray ɗauke da Fanta a kai akan table ɗin. Ɗakin ta ajiye ta juya za ta fita, Batul ta kira sunanta, "Janet, ku shirya da wuri, gobe za mu koma. Ki faɗa wa Fa'iza da Anti Tabawa kar ku sake delaying ɗinmu kamar lokacin da za mu zo." "To anti, zan faɗa musu, kuma ba sai kun yi breakfast da yawa ba, amma ki je wajen anti ta faɗa miki abin da za a yi goben." Da to ta amsa, sannan ta fita. Tana fita Batul ta shirya cikin kayan baccinta na Lulu Kitty Purple.
Ta haɗa gashinta cikin hula dark purple, ta gama shafe-shafenta ta hau kan gado. Laptop ɗinta na Apple ta ɗauko ta ɗan yi danne-dannenta, sannan ta kashe ta mayar kan side drawer. Wayanta ta ciro a caji, kamar dama jira take ta ɗauki wayan ya fara ringing. Ganin mai kiran ya sa wani white smile shimfiɗuwa a fuskanta, dimple ɗinta sai da suka loɓa. Deeply sai da suka loɓa. Wayan ta saka a kunnenta tare da tsuke fuska kamar ba ita ke murmushi ba yanzu. Ta kuma yin shiru ta ƙi magana. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Shikenan, since you won't talk, I will end the call." Da sauri ta ce, "Affan." Da ƙarfi ta kira sunan har tana jiyo dariyan shi daga ɗaya ɓangaren. "Oh lady, so kike ki min bursting eardrums ko?" Ya sake kiran shi ta da "Affanu, ta yaya ma aka yi kika zama friend ɗita?" Ya faɗa yana dariya. "I know you love me," Batul ta faɗa mishi. Ce mata yayi, "Wa ya faɗa miki? I love you forever. Na manta da memories and friendship ɗinmu." Face ɗinta ta yi kalan tausayi da shi, ta zumburo baki kamar yana ganin ta ce mishi, "Ka manta da ni, na yi fushi ma tun da ka manta ni." Murya ta fara yi kamar za ta yi kuka. Da sauri ya ce mata, "No, no, no, Lulu, kar ki yi kuka mana. I don't mean to hurt you. Ke ma kin san you are my potential treasure. Ai ni ma sai ki sani kukan," ya faɗa a muryar shi na rawa. Ƙyalƙyalewa ta kuma yi da dariya. Ce mata yi, "Dariya ma na baki ko? I'm offended. Shikenan ma, good night." Da sauri ta tare shi, "Wait, wait, please, da gaske dariya ka bani? How you reacted, so you care, interesting." Dukkan su biyu a tare suka sa dariya. Ce mata ya sake yi, "I miss you, dearest." A hankali ita ma ta ce mishi, "I miss you too. So when you're coming back?" Affan ya tambaya. "Gobe ina Abuja by now." Da sauri Affan ya tambaye ta, "Da gaske Lulu, gobe za ku dawo? Baby nafa?" Dariya Batul ta sa sannan ta ce masa, "Baby to ba gobe za ta dawo ba, sai next week. Hope kana kula min da ita da kyau. Jiya ma I was with her." Ce mata Affan, "I go to call her now. In roƙe ta su dawo before next week, dan I cannot wait that long." Da dariya Batul ta ce mishi, "Ai best friend, good night." Da haka suka katse kiran. Suna gamawa ta yi addu'an bacci, ta shafa jikinta da shi, ta je ta shafa duka ƙannenta har waɗanda ke kwana a ɗakin anti, sannan ta tofe duka angles ɗin gidan, ta kashe bedside lamp ɗinta ta kwanta. Bayan ya koma ɗakin shi ne ya ji komai baya mishi daɗi. Key ɗin mota ya ɗauka ya fita Shehuri ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Kai tsaye dogarai suke buɗe mishi ƙofa don sanin matsayin shi da suka yi a fada. Can ba masa ya wuce kai tsaye ya shiga masa ya tadda kwance a makeken gadon shi na sarauta yana waya, kuma da alama yana jin daɗin wayan da yake. Waje Abu Shafe ne ma ya zauna a kan ɗaya daga cikin royal chairs ɗin ɗakin. Ganin wayan da masa ke yi ba zai ƙare ba ne ya sa shi tashi ya fuske wayan ya katse don wulaƙanci. "Na kai minti 10 ɗakin nan amma kake yin kamar baka san ina nan ba. Ka zauna kana ta waya wannan kana ƙyalƙyala dariya. Ni ban gama abin yi wa dariya ba a waya da budurwa." Tsayawa masa yayi yana kallon shi har sai da ya gama ya ce mashi, "Miƙo min wayata in ka gama." Miƙa mashi wayan yayi, ya nemi waje akan gadon ya zauna ya dafa kanshi. Ganin da masa yayi abokin shi ba wasa yake yi ba ya sa shi zama kusa da shi, don ya san ba komai ke sa shi damuwa ba. Komai girman abu yana danna zuciyar shi. Dafa shi yayi ya ce, "Man, what's wrong? You don't look yourself. You seem to be upset. Hope dai lafiya. Tell me what is wrong. I'm dead worried right now." Ajiyar zuciya yayi ya ce, "Sabu ne suka ce that sun bani 2 weeks I should introduce to them the girl I will marry. Ko kuma na ne su nema min da kansu, wai ba zan tafi project ɗina ba mata ba. Ba da mata ba kuma you know I have no one at hand da zan ce musu gata I'm ready to marry." Cikin jimamin abin da ke shirin faruwa da abokin shi ce, "Man, to ba ga Ajida ba? You guys go along well dan na ga babu wacce ke samun attention ɗinka kamar ita, kuma ma she is beautiful and everything." Wani kallo Abu Trap ya watsa wa masa, "Waye ce maka dan kyanta nake kula ta? Yeah, I know there is this ounce of affection I have towards her, but bai kai har in ce zan aure ta ba. So Abu should understand su ƙara min lokaci. I need time. Bana son yin mata biyu, so kaga I should be given time dan in samu right choice ɗina." Ƙarashe maganan yayi tare da nauyin ajiyar zuciya. Masani ya ce mishi, "Kawai kayi introducing Ajida tunda tana son ka. You can make her all you like. Za ta yi duk abin da kake so. Ko Shehu ba zai yi siding da mu ba saboda shi ma damuwar shi kenan akan mu, sai dai ma ya ce a ƙara da neman. Kawai mu yi addu'a."
Abin da ya fi alheri. Ci gaba suka yi da hirar neman mafita. Daga ƙarshe kawai suka yanke shawarar ya auri Ajida, tunda ita kaɗai ce option ɗin da basu san wacce su Abu ɗin za su zaɓa mishi ba. Ƙarfe 10 dare ya miƙe ya ce da Masa zai koma don yana da flight gobe by 11. Sun fito waje, Masa na raka shi inda ya fakin mota. Masa ke tambayan shi, "Man, ya aka yi ne baka zo ba jiya? Ina ta jiran ka." Ta ga duka 'yan gidan a falo.
Kashi mai sauraro.
Kowa ya baje ledoji a gaban shi, sai hirar suke yi suna dariya.
Yau ma lokaci ya isko mu cikin shirin namu.
Baba ne ya fara hango ta, yi mata alama da ta zo wajen shi.
Sai gobe, idan Allah ya kai mu cikin wani sabon shirin domin ci gaban wannan littafi sai mun sake haɗuwa.
Sai da shi ta je ta zauna. Ahmad ne ya kalle ta ta doka mata harara. Dariya ya ɗauke.